Sarewa Radio.
Ruhin Sauti.
Wani rahoto da ke fitowa daga California ya bayyana wani mutum da ya rasa wani ɓangare na kwanyarsa saboda yawan shan lemukan ƙara kuzari. A cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin sada zumunta na Facebook mallakar mai ɗaukar hoto Edres da ke Sacramento a California. Wata mata mai suna Brianna ta bayyana yadda wannan shan lemukan ƙara kuzari ya kai ga zubar jini a ƙwaƙwalwar mai gidanta. Brianna ta rubuta cewa mijinta Austin ya fara shan lemukan ƙara kuzari lokacin da ya fara aiki na sa'o'i masu yawa, kuma a ƙarshe hakan ya zame barazana a rayuwarsa. Brianna cikin wallafarta ta ci gaba da cewa, har yanzu ina tunawa da surukata ta tashe ni da safe take sanar min cewa Austin ya yi hatsari, ni kuma abin da na sani shine mijina yana asibiti. Da sauri na fahimci cewa Austin ya sami zubar jini a ƙwaƙwalwarsa kuma yana cikin yanayin suma. Bayan gudanar da gwaji ne likitoci suka ba da tabbacin cewa yawan shan lemukan ƙara kuzari shine tushen samuwar matsalar. Brianna ta ce, ina taimaka masa wajen tsafta, ina taya shi tafiya, ina taimaka masa ta kowane fanni na rayuwarsa. Duk da wannan cikas da ma'auratan suka samu, suna dagewa wajen gudanar da rayuwarsu. Brianna ta karkare wallafarta da cewa, muna iya ƙoƙarinmu don taimaka masa ya murmure don kyautata rayuwarsa, domin ƙauna ba ta da son kai, kuma ina ƙaunarsa fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Ibrahim Salisu Nasir, Sarewa Rediyo daga Kano a Najeriya.
Ruhin Sauti.